Hannun Turawan Yamma wajen tarwatsa Gabas ta Tsakiya a jiya da yau. Kashi na uku. A bidiyon mu da ya gabata, wato kashi na biyu, mun tsaya magana akan yadda ƙasashen Larabawa a wannan lokaci suka yi conference, wato taro, suka ƙaddamar da, ko in ce suka shelanta aniyarsu wadda ake ma laƙabi da Three Nos. Wannan conference da aka yi ma ake kira Khartoum Conference, wanda aka gudanar a watan August na shekarar 1967, inda suka shelanta wannan matsaya tasu ta Three Nos, wato no peace with Israel, no recognition of Israel, no negotiation with Israel. Wato waɗannan matsaya tasu guda uku wadda take nufin ci gaba da yaƙar Isra'ila domin ƙwatar 'yanci. 'Yanci daga me? Idan ba mu manta ba, na kawo yadda Isra'ila ta mamaye yankuna na aƙalla ƙasashe guda uku a wannan yanki, kamar Syria da ta ƙwace ma Golan Heights, kamar Egypt da ta ƙwace ma Sinai Peninsula, kamar Jordan da ta ƙwace ma yankin West Bank, wato yammacin gaɓar kogin Jordan. So a bisa waɗannan wurare da Isra'ila ta mamaye ya sa suka ƙaddamar da wannan, ko in ce suka shelanta wannan matsaya tasu. So mun kawo wannan a baya, sai dai biyo bayan wannan matsaya tasu a wannan conference na Khartoum Resolution, an ci gaba da yaƙe-yaƙe domin Larabawa sun tashi da aniyar ci gaba da yaƙar Isra'ila. Wannan ne ya haifar da yaƙoƙi mabambanta, kamar wanne? Kamar wanda ake kira War of Attrition, wanda aka ya faru daga shekarar 1967, wato 1967 zuwa 1970, wato 1970. Wannan yaƙi dai wanda ake ce ma War of Attrition yaƙi ne tsakanin Egypt da Isra'ila. Wannan yaƙi ya faru ne sakamakon waɗancan iyakoki da Isra'ila ta mamaye ma waɗannan ƙasashe na Larabawa. So shugaban Egypt a wancan lokaci, wato Gamal Abdel Nasser, ya shirya yaƙar Isra'ila domin ƙwace, ko in ce domin dawo da yankin shi da Isra'ila ta ƙwace, wato Sinai Peninsula. Ya yi yunƙurin korarsu har ya zamto sun fice daga waɗannan muhallai da suka mamaye. Don haka ya ƙudiri aniyar ƙaddamar da wannan yaƙi na musamman, wato don haka ya kai hare-hare ta sama da ƙasa, musamman a mashigar Suez Canal, wato mashigar Suez wadda ke tsakaninsu da Isra'ila a shekarar 1969, wato 1969 kenan. Ya shelanta yaƙar Isra'ila a wannan shekara, ya shirya yaƙar ta gadan-gadan domin dawo da waɗannan muhallai. Wannan yaƙi aka sa ma suna War of Attrition. Ita ma Isra'ila daga nata ɓangaren ta mayar da martani na waɗannan hare-hare da Egypt ta kai mata, inda ta riƙa kai hare-hare a muhallan fararen hula, wato ita Isra'ila kenan, yayin da ta ɗauki aniyar kai hare-haren mayar da martani, ta riƙa harar fararen hula da kuma muhallan sojoji, wato military facilities, a cikin Syria ɗin, a cikin Egypt, inda har ta kai ga sun kafa shingen kariya, wato defense line a wannan mashiga ta Suez ɗin. A lokacin wannan yaƙi Egypt ta samu goyon bayan Soviet Union, wato Tarayyar Soviet ta samu tallafi na makamai da goyon baya, inda daga cikin abubuwan da ta samu na taimako na makamai akwai surface to air missiles da ta samu daga Soviet, wanda kuma daga cikin taimakon da Soviet ta masu har an riƙa samun wato musayar wuta tsakanin dakarun sojin saman Egypt da kuma sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila a wancan lokacin, wato tsakanin dakarun sojojin Tarayyar Soviet na sama da kuma dakarun sojojin Isra'ila. Wanda ya faru ne a ƙoƙarin tallafawa da taimaka ma Gamal Abdel Nasser da Soviet Union ta yi. Daga ƙarshe dai, bayan an sha gumurzu, a sakataren Amurka mai suna William Rogers ya ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta Tsakanin Egypt da Isra'ila a cikin watan August na shekarar 1970. Wannan ne ya kawo ƙarshen shi wannan yaƙi ɗin. Sai dai sakamakon wannan gumurzu da aka yi, a Egypt bata cimma, duk da cewa Egypt bata cimma hankoranta ba ko burinta ko manufarta na dawo da wannan yankuna nata, ko in ce yanki nata da Isra'ila ta mamaye, wato Sinai Peninsula ba, amma dai ta samu ƙwarin gwiwar jin cewa fa lallai tana iya yaƙar Isra'ila, kuma wannan ya bata ƙwarin gwiwa na sake shirya wani zagaye na yaƙi, ko mu ce harare kan Isra'ila. Kamar yadda na faɗa cewa William Rogers ya ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a shekarar 1970, wanda wannan yaƙi ɗin ya tsaya. Sai dai shekaru 3 bayan nan ƙasar Egypt ta sake shirya wani sabon yaƙi domin ƙwato wannan muhalli na yankin Sinai Peninsula, inda ta shirya yaƙi a shekarar 1973. Kun ga shekaru 3 kenan an yi tsagaita wuta a wancan yaƙi na War of Attrition a shekarar 1970. Bayan shekaru 3, a shekarar 1973 kuma Egypt ta sake fara, ko in ce ta sake shiga wani yaƙi da Isra'ila, yaƙin da ake kira da Yom Kippur War. Wato wannan yaƙi na Yom Kippur yaƙi ne tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Egypt da Syria. Wato ƙasashen Larabawa suka yi haɗaka a wannan lokaci ɗin domin dawo da waɗannan muhallai nasu, musamman dai ita Egypt da kuma Syria. Yom Kippur wata rana ce mai muhimmanci, mai tarihi ga Yahudawa, wanda suke gudanar da wasu abubuwa da suka shafi bauta, ko mu ce neman gafara, ana cewa da tuba a ita wannan rana ɗin. So ƙasar Egypt ta yi amfani da wannan rana ɗin wajen shammata Isra'ila domin kai mata hare-haren bazata. A wannan shekara ta 1973, wannan rana ta Yom Kippur ta kama a ranar 6 ga watan Oktoba na ita wannan shekara ɗin. Don haka a wannan rana ne Egypt ta kai ma Isra'ila hare-hare na bazata. Shi ma wannan yaƙi ne domin ƙwato, ko mu ce korar Isra'ila daga waɗannan iyakokin ƙasashe na Larabawa wanda Isra'ila ta mamaye, wanda ya faru tsakaninta da waɗannan ƙasashe guda biyu. Kuma kamar yadda na faɗa, Egypt ta zaɓi wannan rana ce domin a wannan ranar Isra'ila ba ta cikin shirin yaƙi kuma ba ta zaton yaƙi. So yadda Egypt da Syria suka shirya wannan hare-hare shine Egypt daga nata ɓangare ɗin ta fara kai hare-hare, dakarunta suka keta wannan defense line ɗin na Isra'ila da ke Bar Lev a mashigar Suez Canal. So a daidai lokacin da dakarun Egypt suka yunƙura suka keta wannan defense line ɗin na Isra'ila, su kuma a lokaci guda dakarun Syria wato suna kai hare-hare ta Golan Heights. Golan Heights shine tuddan Golan can inda na bayyana cewa Isra'ila ta ƙwace a lokacin da aka yi wancan gumurzu tsakaninta da ƙasashen Larabawa. So wannan hare-hare a dai lokaci guda ta ɓangare biyu, wato daga two front line, Isra'ila ta fuskanci hare-hare a daidai lokacin da ba sa zato, a daidai lokacin da suke cikin wannan rana da suke gudanar da wasu abubuwa na bauta da neman gafara a wurin su, ko in ce ga ma'abota addinin Yahudanci, duk da cewa ita hukumomin Isra'ila ba wai Yahudancin suke ba, Zionist ne, wato Sahayuniyawa. A kwanakin farko na wannan yaƙi, Larabawa sun samu nasara sosai kafin daga baya Isra'ila ta fi ƙarfinsu bisa taimakon Amurka, domin kuwa har dakarun Isra'ila sun iya dannawa, sun kutsa kai, sun ƙetare Golan Heights ɗin ma da suka mamaye, wanda daga ta nan fuskan Siriya ta riƙa kawo musu wannan harare, har sun kusa danganawa da birnin Damascus, wanda shine babban birnin Syria. Ta ɓangaren kudanci kuwa, wato inda Isra'ila take da boda da Egypt, ta sake kutsawa ta wannan mashigar ta Suez Canal, ta wuce defense line ɗinta wanda Egypt ta iya ketawa a kwanukan farko. Aka ci gaba da gumurzu wanda ta ƙara riƙe mazauninta a wannan muhalli. Daga ƙarshe dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya A tsakanin Isra'ila da Egypt a ranar 25 ga watan Oktoba na ita wannan shekara ɗin ta 1973. Wato an yi gumurzun kwanaki 19 kenan. An fara yaƙin a ranar 6 ga watan Oktoba, an kuma ƙare shi, ko in ce an kawo ƙarshen shi a ranar 25 ga watan na Oktoba. Wannan ne ya share ma ya share hanya Larabawa suka fara yarda da Isra'ila. Wato a yaƙoƙi da gumurzun da aka fuskanta a baya, kamar da na kawo a bidiyon mu da suka gabata, wanda har aka zo kan wancan Khartoum Conference ɗin da Larabawa suka jaddada aniyarsu na cewa fa no negotiation with Israel, no peace with Israel, sannan kuma no recognition of Israel. Amma aka zo aka sake buga waɗannan yaƙoƙi guda biyu, War of Attrition da kuma Yom Kippur War. Daga nan kuma dai sai aka samu matsala, ya zamto Larabawa wannan ƙasashe ba su ci gaba da nuna turjiya ga Isra'ila ba, har aka zo inda aka ƙulla yarjejeniyar Camp David, wato Camp David Accord a shekarar 1978, shekaru 5 kenan bayan wancan yaƙi ɗin, wanda wannan yarjejeniya ita ta haifar da ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Egypt da Isra'ila a shekarar 1979. Wannan shine ya kawo haɗaka, ko mu ce daidaito da muke kallo a yau tsakanin Isra'ila da Egypt. Duk da wancan tarihin da suke da shi na irin yadda aka yaƙe-yaƙe tsakaninsu, amma Isra'ila ta iya yin galaba a kansu, wanda suka sallama suka miƙa wuya ga Isra'ila, aka ƙulla wannan yarjejeniya ta Camp David. Wato yarjejeniyar Camp David yarjejeniya ce da aka saka ma hannu a cikin watan September na shekarar 1978 bisa jagorancin shugaban Amurka na wannan lokaci, wato Jimmy Carter, wanda ya ƙulla wannan yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato tsakanin Egypt da Isra'ila, a lokacin tsakanin shugaban Egypt Anwar Sadat da kuma Prime Minister Isra'ila Menachem Begin. A wannan lokaci a tsakanin su aka ƙulla wannan. Daga cikin sharuɗa da aka ƙulla na wannan yarjejeniya akwai cewa Isra'ila za ta janye daga wannan yanki na Egypt wanda aka yi ta yaƙe-yaƙe don ganin Egypt ta ƙwato, wato yankin Sinai Peninsula a gaba ɗaya. Wato Isra'ila za ta janye ta dawo ma ƙasar Egypt da wannan muhalli nata. Ita kuma Egypt za ta yarda ta amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Domin duk wannan gumurzun da ake yi, abokan gaba ne, wato su Larabawa kamar Egypt suna ba sa ganin Isra'ila a matsayin ƙasa, suna kallon sa a matsayin 'yan mamaya da suka zo suka mamaye muhalli na Larabawa, musamman Falasɗinawa, da kuma su ma wurinsu bayan yaƙi da suka karɓe na Sinai. So da haka duk wannan lokutan ba sa kallon sa a matsayin ƙasa. To yanzu wannan accord ɗin, ko mace wannan yarjejeniyar, ta saka musu, ta zo da sharaɗin cewa fa za su yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa mai halastacciyar ƙasa da take da legitimacy ɗin da su ma suke da shi a matsayin ƙasashe. So kuma dai daga ƙarshe haka aka yi, ya zamto yanzu suna kallon Isra'ila ko sun ɗauke ta a matsayin ƙasa, sannan kuma an samu zaman lafiya tsakaninsu da daidaito, maganar yaƙi kuma ta ƙare. Kamar yadda na kawo a baya, Syria ko a Egypt ta zama ƙasar Larabawa ta farko da ta fara amincewa har ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila a gaba ɗaya ƙasashen Larabawa. Daga nan kuma sai Jordan ta biyo ta, inda ita ma ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a shekarar 1994. Jordan da Isra'ila suka amince da juna a matsayin halastaccen ƙasashe biyu. A bisa wannan, Jordan ta haƙura ta sallama yankin yammacin gaɓar kogin Jordan, wato West Bank, kamar yadda ta kasance a baya tana kirari. Wato kamar yadda muka sani, wuraren da na ambata waɗanda Isra'ila ta mamaye akwai Golan Heights, tuddan Golan kenan, akwai kuma wannan yankin West Bank, wato yammacin gaɓar kogin Jordan, akwai kuma yankin Sinai Peninsula na Egypt. So ita Jordan daga wannan lokacin sai zamto ta sallama yankin ta na West Bank, wato ta yanzu ta cire hannu a kan shi. Daman yanki ne na al'ummar Falastinu, so amma a ƙarƙashin Jordan muhalli yake. So daga wannan lokaci Jordan ta cire hannunta daga akan mallakin wannan yanki, wato yanzu tana cewa yanzu wannan gurin ba nata bane.
Wannan gurin, makomar wannan gurin, ta ce ya koma hannun PLO, wanda wannan King Hussein, wato sarkin Jordan na wancan lokacin, King Hussein, ya sanar da cewa yanzu makomar wannan yanki na yammacin gabar kogin Jordan, makomar shi ta koma hannun PLO, wato Palestinian Liberation Organization ta Falastinawa. Tun daga wannan lokaci ya zamto wannan yanki Isra'ila ta ci gaba da ta'addancin da take yi ba tare da waɗannan yankuna suna sa baki. Wato Egypt yanzu tunda ta karɓi nata yankin, ba ruwanta, ba ta yin komai kamar yadda take saba yi da har yaƙi ma ake yi a baya. Sannan ita ma Jordan ta ma ce yanzu wannan wuri ba yana ƙarƙashin ikonta bane, da haka ba ruwanta. Makomashi, ko za a yi yaƙi ko ba za a yi yaƙi ba, ko za a yi ƙoƙarin ƙwatar shi ko ba za a yi ba, yana hannun PLO. Daga wannan lokacin, a wannan lokaci ita kuma Syria, kamar yadda muka faɗi cewa akwai yankin ta, wato tuddan Golan, Golan Heights, yana hannun Isra'ila. Ita kuma ba ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya ba da Isra'ila, ba ta daidaita da Isra'ila ba. Wannan ya sa tuddan Golan har zuwa shekarar da ta gabata da Isra'ila ta yi, ko da 'yan tawaye a Syria suka ƙwaci gwamnati daga hannun Bashar Assad, ya zamto wannan muhalli yana hannun Isra'ila. Balma bayan ma Assad ya tafi, Shara ya zo, sai ya zamto ma Isra'ila ta ƙara mamaye wurare fiye da inda ta mamaye a baya, kuma tana ta yi iƙirari ƙarara cewa wannan gurin ta mamaye shi har abada. So wannan za mu iya fahimta cewa wannan ne ya jawo a yau muke ganin ƙasashen Larabawa ba sa iya yin komai akan abubuwan da Isra'ila take akan Falasɗinawa, saboda a wurinsu yanzu ƙadiyan Falasɗinawa ta Falasɗinawa ce. A da ne a baya suka yi yaƙi domin ƙwatar 'yancin Falasɗinawa a wasu lokuta, a wasu lokuta kuma domin ƙwatar yankunansu da Isra'ila ta mamaye. So da wannan za mu iya fahimtar abin da muke iya gani yau ga tushen shi. A gaba za mu ji yadda kuma aka dinga fafatawa tsakanin PLO da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya na Falasɗinu tsakaninsu da Isra'ila har zuwa yau. Daga nan kuma mu wataya, mu zagaya, mu kalli wasu yankuna a Gabas ta Tsakiya domin mu ga hannun Turawan Yamma wajen tarwatsa su da sababa musu rikice-rikicen da suke fama da su a yau.